بسم الله الرحمن الرحيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
نعم. نعم.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
نعم.
وهو بكل شيء عليم.
آمين. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Malama ta yi karatu a cikin suratul Hadid daga aya ta 1 zuwa aya ta 4. Ita suratul Hadid aya ce a sura ce wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ita a cikin Qur'ani kamar shauran surori. A jerin surori suratul Hadid ita ce ta 57. Ita ce ta 57. Sannan idan an zo kuma madaniya ce, an saukar da ita a Madina. Tana da ayoyi 29. Allah subhanahu wata'ala ya bamu nasara. Kuma ta tattare maganganu akan siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan tana magana akan haƙiƙar rayuwar duniya da ta lahira, sannan kuma ta yi magana akan halayen masu imani da waɗanda ba su da imani. Sannan an kira ta da suratul Hadidi domin an ambaci ainihin ƙarfe a cikin karatun nata. Sannan suratul Hadidi, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya kwanciya bacci sai ya karanta waɗannan as-sabahat din, saboda ya ce a cikin su akwai wata sura wadda take ko kuma aya wadda take tafi ayoyi 1000. Abinda ake cewa al-musabbahatu sune duk wata sura da ta fara da sabbaha ko yusabbihu. Akwai suratul Hadidi kamar yanzu zamu shiga, akwai suratul Hashari, akwai suratul Saf, akwai suratul Juma'a, akwai Suratut Taghabun. Wayannan surorin sune ake cewa da shi musabbihati guda biyar: suratul Hadid, suratul Hashar, suratul Saf, suratul Juma'a, Suratut Taghabun. Wayannan sune ake cewa da su me al-musabbihat. Allah ubangiji ya sa mu dace. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an saukar da suratul Hadidi ranar Talata. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an halicci shi kansa a ƙarfe na duniya da ake amfani da shi, shi ma ranar Talata. Sannan ya ce an kashe ɗan uwan ɗan Annabi Adamu, ya kashe ɗan uwansa ranar Talata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hana a yi ƙaho ranar Talata. Ba a yin ƙaho ranar Talata. To yanzu ma sana'a ne, kullun yi ake kenan. To Allah ya sa mu dace. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Allah ya ce abinda yake ainihin sammai da ƙasai suna tasbihi ko kuma suna tsarkake sunan Ubangiji. Dabba da ƙwaro da tsuntsu da halitta da baki sani ba ban sani ba, wacce take a sama da wacce take a ƙasa, Tana tsarkake sunan Ubangiji domin shi ne huwal azizul hakim, shine mabuwaye mai hikima akan bayansa. Lahu mulku samawati wal ardi, lalle mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Yuhyi wa yumitu, Allah shine yake kashewa, shine yake rayawa. Bayan mu mutu kuma shi zai tashe mu ranar tashin kiyama. Babu wanda yake yin wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Ki gaya wa ranki ko faɗuwa kika ko wani ne ya kashe ki ko wani ne ya yanka ki, ba shi ya kashe ki ba, waye ya kashe ki? Allah ne ya kashe ki lokacin ki yayi. Saboda haka Ubangiji shine mai kashewa mai rayawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma duk wani abu na rayuwa Allah yana da iko a kansa, duk inda ya so zai tasarrufin sa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce huwal awwalu, Allah shine na farkon da ba a san yaushe ya samu ba, ba farko a tare da Allah. Wal akhiru shine na ƙarshen da ba a san san da zai ƙare ba. Wal zahiru, Ubangiji subhanahu wata'ala shine az-zahiru, al batin shine batin. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah subhanahu wata'ala shine yake da iko kuma shine isan komai da abin da komai ke faruwa. Na'am malama.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Haka Allah ya ce.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء.
Na'am.
وما يعرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Na'am.
وهو معكم أينما كنتم.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Allah sa mu gama lafiya. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah shi ne wanda ya halicci sammai da ƙasai a tsawon kwana 6. Da Allah ya so sai ya halicce su kafin kibtawa ido. Wannan wani tsari ne na Allah ne ya nuna mana ƙudurarsa da hukuncinsa da hikimarsa. Amma idan da ya so kan ki rufe ido ki buɗe sai ya halicci sammai da ƙasa an gama da su. Kuma da duk kwarankwacen da suke cikin sammai da ƙasa. Amma sai ya gaya mana ya ce a kwana 6 ya yi ta domin wata hikima tasa wacce za ta zo a nan gaba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sun mastawa alal arshi, sai Allah subhanahu wata'ala ya daidaitu da al'arshin da zatinsa akan al'arshi. Ubangiji ya ce ya alamu ma yuliju fil ardi, Allah shine abin da ya isan abin da yake shiga cikin ƙasa. Bayan mu da ake tona ƙasa mun mutu abin ne mu. To akwai abubuwa waɗanda suke shiga cikin ƙasa, wani kin san su, wani biki san su, wani kin gan su, wani biki gan su ba, wani ma baki da labarin sa. Kuma kullum haka suke shiga, wani ba zai fito ba, wani zai fito. Idan kika auna misali inda damuna ta zo ko da rani ma, tunda yanzu ana noman rani, shukar da muke zubawa muke sa ta a ƙasa, ai Allah shi ya san irin ƙwayar da ake sawa. Mai ƙwayar shuka bai san guda nawa yake zubawa yake zuba sa a ƙasan ba. Saboda haka idan Allah ya so sai ka shuka 10 sai ɗaya ta fito. Idan Allah ya so sai ka shuka ɗaya sai 10 ta fito. Saboda haka Allah shi ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, sannan wa ma ya karuju minha, sannan Ubangiji shi ne ya san abin da yake fitowa daga cikin ƙasar. A bayan shuka akwai ma'adanai, akwai abubuwa iri-iri wanda ka san wasu, wasu baka san su ba, da suke fitowa daga cikin ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma yanzulu minas sama'i, Allah shi ya san abin da yake sauka daga sama na daga mala'iku. Domin kullum kullum akwai mala'ikun da suke fitowa. Kowa malamai sun gaya mana cewar kowanne aƙalla ba a ƙasar mu ɗin nan, kowanne muna da in ma biyu muka sani mun san biyu, wanda ake cewa da su raqidu da atidu. Wa'annan masu rubutun daidai da rashin daidai. Ke dai kin san kina da shi, kowa na duniya ina da shi, musulmi da wanda ba musulmai ba. To bayan wannan sannan mala'ikun duk da suke aiki, wa ya san adadin sun ba Allah ba? To huwa ya alamu ma yanzulu minas sama'i, shi ne kadai isan abin da yake fitowa daga sama. Mala'ika akwai wanda shi ya riƙe kafa kike daga kafa kike kawai gani kika kira daga kafa ki, bai san wa yake daga ki ba, mala'ika ne. Idan Allah ya ce tsaya sai ki ji bungurin sai ki faɗi. Duk wani harkati naki da kike ba ke ce kike ba, remote din ne na mala'ika. Yanzu in ba ƙwaƙwalwa wanda yake ba shi da rabo ba, ƴan uwana mata, ya za a yi bature ya zo ya yi TV ya sa mata remote, ki riƙa murɗawa kina ganin hanya tashoshi suna canzawa. Ya yi mota ya sa mata remote ki kulle ta ta kullu, sannan ki ce wai Allah ba zai sa mala'ika ya tasrifin lamarin ki ba. Ai sako ne da ɗanyen kafirci. Ka ce mala'ika Allah ba shi da mala'ikan da zai zo ya tasarifin ga, ai wallahi mutum ya yi sako. Remote da ya ishe ki misali.
Kina zaune waje ɗaya can, TV tana zaune waje ɗaya. Taɓa ga can, taɓa ga can, taɓa ga can. Allah duk wani samfur da zai kawo mana na mu bi shi ya kawo mana. Illa dai ya kamata kowa ya mai da hankali sai koma ga Allah dan Allah. Dan Allah mu koma ga Allah.
Alhamdulillah.